Wayewa ko iskanci, kashi na biyu. Aisha ta ce, "Ya Samir, ina anti?" Ya juyo cike da sakin fuska ya ce, "Tana ciki, ta yi baƙo ne." Kai Aisha ta girgiza kawai don ta fahimta. Wani ne ya zo ana ciki ana cin uwar sabada. Ta kai abinci bakinta kenan sai ta ɗan saurara ta ji sautin ihunsu, a kuma daidai lokacin shi ma Samir ya ji, nan suka haɗa ido shi da ita suka basar. Ji yake kamar ya mata magana, amma gani yake kamar ba lokacin da ya kamata ba ne. A can cikin bedroom ɗin Anti Nusu kuwa, alhajinta ne ke ta faman haƙarta, kuma a duk cikin alhazawanta ta fi ji da shi don yana sakar mata kaya. Kwance suke yana ta mayar da numfashin gajiya. Duk da haka Anti Nusu ba ta rabu da shi ba. Shigewa jikinsa ta yi sosai ta wani rungume shi. Cike da shagwaɓa ta ce, "Ni fa gaskiya kar ka yi bacci." Ya buɗe idanunsa da ke lumshe ya ce, "Ina, ai ba bacci zan yi ba." Ta ce, "Gashi nan kana rufe idanu, ni dai tashi mu ci gaba." Ta faɗa cike da bariki tana shafa shi. Ganin bai motsa ba ya sa ta kamo hannunsa ta ɗora a kan nononta. Ya kalle ta ta wani kashe mishi ido. Matsa shi ya shiga yi yana jin taushinsa. Anti Nusu kuwa ganin yadda ya fara shagala da matsa mata nonon, hakan ya sa ta riƙa shan wani ɗan iskan yaji mai ɗaukar hankali. Hannunta ta kai kan na'urarsa ta fara sarrafa ta cike da gwanancewa. Kankace me, alƙaryoyi biyu sun sake kaurewa da faɗa, ana ta kashe arna. A falo kuwa bayan Aisha ta gama cin abinci, ta ce, "Ya Samir, bari na kawo ma abincin." Ya ce, "A karki damu Isha, na ci abinci." Haka ya ji Anti Nusu na ce mata. Ta ce, "Kai dai bari in zubo ma, haba." Ya ce, "Haba dai, sai ka ce wani baƙo, kin sani idan ina so zan ce ki sa min ne." Ta ce, "Haka ne, amma yau ni na ce zan sama." Ganin ta matsa ya ce, "To shi kenan Isha, zan ci tunda har kin matsa." Tana fita ya ɗan watsa hannuwan shi gaba cike da murna. Yarinyar tana kawo kanta gare shi. Ashe da ya yi azarɓaɓi da ya kwafsa. Ba jimawa Aisha ta kawo mishi abincin har da lemu. Ta janyo ƙaramin center table zuwa gaban shi ta ajiye. Dukawar da ta yi ga nonuwan ta farare sol da su. Sun kalli ƙasa, kansu ya yi wani tsini. Aiko ya ji kamar ya kai hannu. Cikin fara'a da jin daɗi ya ce, "Na gode Ishan Anti Nusi." Ta yi murmushi bata ce komai ba. Ya fara cin abincin kenan ba jimawa sai ga su Anti Nusi an fito da ɗaurin gaba da tawul. Ga ruwa a jikinta alamar sun yi wanka bayan sun gama shan shagali. Samir da Aisha suka yi kamar ba su gansu ba. Aisha dai hankalinta na kan kallon, shi kuwa Samir yana cin abincinsa. Suka wuce suka fita falon za ta ma alhajin ta rakiya. Bayan sun fita ne yake tambayar Anti Nusi, ya ce, "Yarinyar nan da na gani a falo fa wace ce? Dan yarinyar kan ba laifi." Ya faɗa yana lashe baki kamar wani tsohon maye, tare da ɗan leƙen falon na son ƙara ganinta. Wata uwar harara Anti Nusi ta galla mai, kana ta ce, "Ban san iskanci Alhaji Lamis, ƙanwata ce fa, wallahi idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri." Dariya ya ce, "Wa ni? Ai wasa nake miki." Ta ce, "Na dai gaya ma ai." Ya shiga motarsa tare da miƙo mata wata leda, ya ce, "Sai yaushe kenan?" Ta ce, "Sai ka sake shigowa gari ko?" Ya ce, "Eh to zan ɗan jima gaskiya, amma dai ko me kenan ma yi waya." Ta ce, "Na gode, Allah ya kiyaye hanya." Ta juya. Tafiya Anti Nusi take yi ɗuwawunta na 60, 70, 150. Ai kawai sai ji ta yi Alhaji Lamis ya ce, "Ɗan tsaya baby." Cak ta tsaya cike da mamakin lafiya kuma me ya faru? Ya fito daga cikin motar yana zuwa, ya tura fuskarsa tsakiyar ɗuwawunta yana jujjuyawa. Da yake akwai abu a hannunta sai ta yi luhu kamar za ta faɗi. Ai kuwa ta saki ledar, abin da ke ciki ya fashe. Dama turaruka ne ya siyo mata. Nan fa hankalinsu ya dawo kan kwalaben da suka fashe. Anti Nusu ta ce, "O wallahi kai jarababbe ne, to kalli ka ga abin da ka yi." Ya ce, "Kar ki damu baby, sati mai zuwa zan zo miki da wasu." Ya faɗa yana ƙara matsa ɗuwawunta yayin da take tsaye. A ɓangaren su Aisha da Samir kuwa, har ya gama cin abincin Aisha ta kwashe kayan, tana ciki tana wanke-wanke a kicin. Sai ga Anti Nusu ta shigo sai ƙamshin turare take. Ya ce, "A'a, wanka kika yi da turare kuma?" Ta yi dariya ta ce, "Haba Samir, ina ka taɓa ganin an yi wanka da turare?" Nan ta ba shi labarin yadda aka yi. Ya ce, "Kai wannan an yi jarababbe, anya zai iya rabuwa da ke Nusu baby?" Ta ce, "Ai ni ma ba na son ya rabu da ni ɗin."
Don yana da kayan aiki ba kaɗan ba, sannan kuma ina samu sosai da shi. Samir ya yi dariya ya ce, "Kai amma Nusi baby ba ki da dama." Ta yi murmushi ta ce, "Wai ka ji min iskanci fa Samir, tambaya ta yake Isha wai wace ce?" Ai sai da gaban Samir ya buga na kishi, amma ya basar bai bari ta gane ba, ya ɗan zaro ido ya ce, "Kai, wallahi kada ki bari ko magana ta haɗa su, bare ma wani abu ya shiga tsakaninsu." Ta ce, "Haba Samir, na yi hauka ne da zan bari ya santa? Ai wallahi ɗan iskan gunta zai riƙa zuba adashen." Suka kwashe da dariya. Wani ɓangare a cikin garin Abuja da ƙarfe 12n dare, kulob ne da ya amsa sunansa, 'yan mata da samari ne a wajen waɗanda tun tasowarsu ba su san wani abu wai shi babu ba. 'Yan matan da wuya ka sami 'yar sama da shekara 20 don duk 'yan shila ne. Kallon yanayin shigarsu kaɗai ya isa ka ji ka kawo idan har kai mai saurin hakan ne, don kayan jikinsu da shi gara babu, idan kuwa suna rawa wayyo shi kenan abin ba a magana. Ga kuma wasu 'yan matan saman dandali sai faman rawa suke mai jan hankali. Wani matashin yaro ne da ake cewa J-boy ne ya shigo, ai kuwa wajen ya ɓarke da ihu da kuma tafi. Cikin sakin fuska ya riƙa ɗaga masa hannu har ya haye sama wajen da ake cewa first class a club ɗin. Ga wasu bodyguard ɗinsa jibga-jibga da su, duk sun girme shi ma, don ba zai wuce shekara 27 ba zuwa 28. Da alama ya saba zuwa wajen. Zamansa ke da wuya wasu tsala-tsalan 'yan mata suka shigo su uku, kowacce daga cikinsu da abin da take ɗauke da shi na drinks. Ya ba wa bodyguard ɗinsa umarnin su fita, wato akwai kashe arna kenan. Suna fita kuwa 'yan matan kamar jira suke, suka wani ɗare jikinsa, biyu saman cinyoyinsa, ɗaya kuma ta zagaya bayansa, ta rankwafo tana manna mishi nonuwan ta a fuska.